Yaƙi da tunanin ɗan adam, amma da mutum shi ba musulmi ba, mutanen musulmi shi ko ba arne ba. Kaga mutum kai baka gane masa arne ne shi ko musulmi, ba gane shi ba, saboda ba dan kuma ba, saboda shigarsa da irin maganganunsa da tafiyarsa, hatta na tafiyarsa ma ana neman a riga kwaikwaya. Za ga matashi ya bar gemu, amma daga ƙarshe za ga gefen su masa ya aske nan, ya aske wannan. To kaga wannan gemun ba gemu na sunna ba, domin kamata ya idan gemu na sunna ne ya kafa shi yadda sunna ta nuna. Kuma duk wanda yake koyi da Yahudu da Nasara, to kaga idan mutum ya bi su kamar kunnen mashi da kunnen mashin nan, ko mutuwa ta zo mutum zaga ya cika babu kyau babu imani, saboda bin su da yake. Tunda hadisi ya tabbata cewa manzo ce mutum yana tare da wanda yake so. To kuma kaga irin rayuwar da ake ciki a yau, kuncin rayuwar nan ba komai ya kawo ta ba, sabon Allah ne. Saboda haka ya kamata ko ya zama wajibi manyan mu da yaran, mazan mu da matan mu ji tsoron Allah. Sunana Nafi Bello Usman. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kamar da yadda muka faɗa cikin huɗu ba cewar ya kamata a ce matasan mu su guji shiga da aski da ma'amala wanda ba na musulmi ba. Babu ko shakka wannan abu ne wanda yana daga cikin abin da suke amfani da shi wajen gazawatul fikir, watan yaƙi da tunanin ɗan adam. Amma da mutum shi ba musulmi ba, mutanen musulmi shi ko ba arne ba. Kaga mutum kai baka gane masa arne ne shi ko musulmi, ba gane shi ba, saboda ba dan kuma ba, saboda shigarsa da irin maganganunsa da tafiyarsa, hatta na tafiyarsa ma ana neman a riga kwaikwaya. Wannan abu ne kuma da bai dace ba ƙwarai da gaske. Saboda haka muna kira da matasan mu da su ƙoƙari, kamar yadda Ubangiji ta'ala yake umartar mu cewa ya ayyuhal ladzina amanu dukulu fis silmi kafa, mutum ya shiga musulunci gaba ɗaya. Za ga matashi ya bar gemu, amma daga ƙarshe za ga gefen su masa ya aske nan, ya aske wannan. To kaga wannan gemun ba gemu na sunna ba, domin kamata ya idan gemu na sunna ne ya kafa shi yadda sunna ta nuna. In zai yi aski ya aske kansa ko gaba ɗaya, ko abin da haka sun fi so ya saisaye. Wannan shine abin da sunna ta nuna. Saboda haka kuma duk wanda yake koyi da Yahudu da Nasara, kamar yadda hadisi ya tabbata cewar dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewar la tattabi'unna sunana man kana qablakum hazawal quzzata bil quzza. To kaga idan mutum ya bi su, watan kamar kunnan mashi da kunnan mashin nan, ko mutuwa ta zo mutum zaga ya cika babu kyau babu imani, saboda bin su da yake. Tunda hadisi ya tabbata cewa manzo Allah ce mutum yana tare da wanda yake so. Wannan shine a taƙaice.
Wace illa wannan kamanceceniya da suke zai haifar wa wannan addini namu?
Babu ko shakka akwai matsaloli masu tarin yawa, domin idan mutum akwai tsare-tsare kamar yadda na faɗa a farko na gazawatul fikir, watan kamar wannan siffa da ake shiga da yawan wasanni da ake yi, to tanaje-tanaje ne na Yahudu, kuma yana daga cikin tsarin da suka fito da shi, suna son su lalata ɗabi'a ta musulmi. Yanzu idan aka ce matashi ya taso, kamar yadda mu huɗu mu ta magana cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabanin ma a fara aiko masa da wahayi an yi da shi cewar shi amintacce ne. To idan mutum shi tun yana makutashinsa a unguwarsa an san an gane cewar shi ba mutumin arziki ba ne, shigarsa ba ta musulmi ba ce, ɗabi'arsa ba ta musulmi ba ce. Idan aka ce ba babansa, ba kanan babansa, ba wan babansa, wata ran shi ne babba a unguwar, wata ran shi zai zama limamin unguwar. To bai taso ya bi ɗabi'ar da iyayensa suke ba, ya kuma zai zo yi wannan aiki da iyayensa suke yi? Eh, wannan ba zai yi ba. Wannan shine a taƙaice. Kuma sannan abu ne dai wanda yake akwai matsaloli masu tarin yawa, ba zai yi a ce mun faɗe su lokaci guda ba.
Wani saƙo ake da shi ga al'umma dangane da wannan batu?
To babban saƙon da muke da shi shine gaskiya ya kamata kowanne ɗaya cikin mai ji tsoron Allah, manyan mu da yaran mu, mu kiyaye musamman mu'amalolinmu da shigarmu da maganganunmu, manyan mu da ƙananan mu, domin idan mun ji tsoron Allah babu ko shakka rayuwar mu za ta yi kyau kuma za mu samu cika da imani. Idan kuma mu ji tsoron Allah ba, matsalolin da suke faruwa musamman a yanzu a rayuwa, kamar yadda Allah yake cewa man arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka, duk wanda ya kauda kai daga barin ambato na, lallai tare da shi akwai rayuwa mai kunci. To kuma kaga irin rayuwar da ake ciki a yau, kuncin rayuwar nan ba komai ya kawo ta ba, sabon Allah ne. Saboda haka ya kamata ko ya zama wajibi manyan mu da yaran, mazan mu da matan mu ji tsoron Allah. Wannan shine a taƙaice sabon da muke so mu
Akwai saƙon ƙarshe da ka gabatar dangane da abin da ya shafi wannan yaƙi da ake yi tsakanin wancan ƙasashe. Wace ɗorewa za a yi dangane da wannan?
Ya kamata kowanne musulmi ya dage da addu'a, kuma ya ji cewar kamar yadda Annabi ya faɗa cewa al-muslim akhul muslim, kuma al-mu'minu lil mu'min kal bunyan, kamar yadda manzo Allah yake cewa mu'mini da mu'mini kamar gini ne.
To saboda haka nan wajibi mu riƙa jin ba daɗi abin da ke faruwa Falastin, kuma mu riƙa yin addu'a Allah ya bai yan uwan musulmi nasara. Wannan shine babban abin da ya kamata mu riƙa yi.
اللهم انصرهم على عدوهم. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وذرياتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.